الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، خليلنا ورسولنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da bayani akan addu'a da ladubbanta da falalarta da sababban da suke sawa mutum ya ga biyan buƙata cikin gaggawa, da sababban da suke sawa mutum ya yi ta addu'a kuma a ƙarshe ba zai ga ainihin wato ko biyan addu'a, biyan buƙata ba. Darasin da halkar da ta gabata mun yi bayani akan rabe-raben addu'a, cewa addu'a ta kasu zuwa ga du'a'u ibada da du'a'u mas'ala. Yanzu kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi akan gaba ta gaba, wato fa'idoji na addu'a. Amfanin addu'a. Babu wani abu da Allah ya halicce shi face yana buƙatar alkhairi ya sadu da shi, kuma yana buƙatar abin da yake jin tsoro a tunkuɗe masa. To gaba ɗaya sirri na samun abin da kake nema da kuɓuta daga abin da kake tsoro yana cikin addu'a gaba ɗaya. Kaɗan daga cikin fa'idojin addu'a. Addu'a bauta ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A'a, manzon Allah ya ce addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Ubangiji ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Cikin wannan hadisi da wannan aya mun ji cewa addu'a ibada ce. Ya ishi addu'a falala da amfani a ce wani alheri kake nema wa kanka, kuma amma bayan abin da za a baka kana da lada, ka karɓi sunan bayi masu ibada. Babu shakka ba kowace ibada ce take da wannan gatan da wannan tagomashin ba. Addu'a ita kaɗai ce take da wannan tagomashin. Na ɗaya, ka yi ta ka nema wa kanka alkhairan duniya da na lahira, sannan kuma ka yi ɗa'a ne ga Allah, ka yi abin da Allah yake so. Yana daga cikin fa'idojin addu'a shine wato amsa umarnin kiran Allah ne. Duk mutumin da yake addu'a kamar yana bin wani umarni ne da Allah ya bashi, yana amsa kiran da Allah yake wa bayansa ne. Ubangiji ya ce wa qala rabbukum ud'uni, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni. Da zarar ka yi roƙon to ka amsa wannan kira ɗin. Abin da zai haskaka maka hakan ya kai ɗan uwa shine, da za mu farlanta wani sarki ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko ƙasa da haka wani ɗan majalisa, sai ya ce da mutane wanda yake da buƙata wani abu na taimako ya zo wajena daga ƙarfe kaza zuwa kaza misali, sai ya zamana babu wanda ya je, ko mutum ɗaya bai je ya nemi komai a wajensa ba. Shin wannan sarkin zai ji daɗi? Zai ga an girmama shi? Ba zai ga an girmama shi ba. Zai ga cewa kwata-kwata ba a ga ƙimarsa ba, ba a buƙatar komai a wajensa. Babu shakka zai yi fushi. Haka inda a ce lokacin da sarki ya ce da mutane ku zo ku roƙe ni in ba ku abun da kuke so, kowa sai ya je yana roƙonsa, yana masa fadanci, babu shakka sarkin nan zai riƙa jin daɗi. In aka samu wani mutum shi shi kaɗai ya ƙi ya je, kowa yana zuwa shi baya zuwa, sarki zai riƙa cewa wancan me yake nufi? Yana nufin daidai yake da ni? Yanda bana buƙatar wani ya mun, shi ma baya buƙatar wani ya masa? Ko ko yana nufin baya buƙatar arzikin da ke wajena? Babu shakka sarki zai iya jin haushinsa ko wannan ɗan siyasa. To walillahi al-mathalul a'la, ga Allah misali wanda yake sifa maɗaukakiya take. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala duk wata kamala da ɗan adam yake da ita, wannan kamalar da take ainihin babu tawaya a cikinta, to Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya fi cancantar wannan kamala ɗin. Dukkan wata sifa ta kamala wacce ɗan adam ya siffantu da ita, wacce ba ta ƙunshe da tawaya, Allah shi ya fi cancanta da wannan kamala ɗin. To matuƙar arziki kamala ce, to Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne ya fi kowa kamalar arziki. Kowane mutum in kana roƙonsa abin da ke wajensa zai iya jin tsoron kada ya talauce, amma shi Ubangiji subhanahu wata'ala baya tsoron ainihin wato ko talauci saboda ya baka abin da ka roƙas. Allah ya ce law anna indakum khaza'inu rabbi idan la amsaktum khashyatal infaq. Inda a ce a wajenku taskar arzikin Allah Ubangiji na take, da kun riƙe daga ciyar wannan kun daina don jin tsoron kada ku talauce.
To amma shi Allah subhanahu wataala shi ke riƙe da arziki, yana shimfiɗa arziki dama da hagu, yana shimfiɗa arziki ga halittu gaba ɗaya ba tare da ya ji tsoron talaucewa ba. To saboda haka kar ka ji wani kokonto, kar ka ga girman abin da za ka roƙa, ka duba girman wanda kake roƙo. Duk girman buƙatarka, in ka duba girman wanda zai baka wannan buƙatar, sai ka ga cewa ba komai ba ce. Za ka samu natsuwa ka roƙi Allah cikin yaƙini, kuma Ubangiji zai baka. Yana daga cikin fa'idojin addu'a cewa addu'a tana tunkuɗewa bawa fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa man lam yas'alillaha yaghdab alai, duk wanda baya roƙon Allah to Allah yana fushi da shi. A wata ruwayar manzon Allah ya ce man lam yad'u Allah ghadiba Allahu alaihi, duk wanda baya roƙon Allah to Allah ya riga ya yi ma fushi da shi. To saboda haka kenan duk mutumin da yake ganin shi ba sai ya roƙi Allah abu ba, to ba zai taɓa rabuwa da matsaloli a cikin sana'arsa ba, ba zai taɓa rabuwa da matsaloli a cikin aikinsa ba, hatta mu'amalarsa da maƙotansa da matansa da 'ya'yansa za su yi ta ganin rigingimu da rashin fahimta sakamakon sakaci da ya wajen addu'a. Inda ɗan adam ya san musibin da ke kewaye da shi da tashin hankalin da ke lallaɓe da shi, babu shakka da ko a cikin bacci sai ya yi addu'a domin ya samu tsira daga tashin hankalin da ke tattare da shi. Yana ɗaya daga cikin ainihin wato ko fa'idojin addu'a. Addu'a sababi ce na samun arzikin duniya da na lahira. Sababi ce na kuɓuta daga dukkan musibu da abubuwan takaici da wayyo da kaico. Addu'a tana share hawayen masu hawaye. Addu'a tana faranta ran masu takaici. Mutum nawa ne za ka samu sun shiga cikin musiba wanda iyayensu ma sun ƙyamace su, matansu da 'ya'yansu da danginsu sun guje su, ba su da wani mai ƙaunarsu saboda wani bala'i da ya afka musu. Yayin da suka koma ga Allah suka tsananta addu'a, sai Ubangiji ya buɗe musu ƙofofin rahamarsa, sai suka dawo daga cikin mafi arzikin mutane, sai suka zama daga cikin mafi soyuwa a wajen mutane. Shi yasa akwai ƙissar Abdullahi bin Jud'an, ya ishe ka misali game da yalwar arzikin Allah subhanahu wataala. Abdullahi bin Jud'an ƙissarsa sananniya ce. Mutum ne wanda yake fajirin mutum, mujrimi, wanda yake ya shahara wajen aikata ɓanna, hatta kai ya shiga cikin alkhula'a. In an ce alkhula'a a wajen Larabawa, jam'i ne na khali. Wa suke nufi da khali? Alkhali shi ne wanda sharrinsa ya yawa, aka kore shi daga gida, kamar yadda Imru'ul Qais ya ce kal khali'il mu'ayyani. To kaga a nan wanda aka kora daga gida saboda sharrinsa, aka ce an cire shi ma daga kabila, an korarsa daga dangi, wannan shine khali'u. To ya zama khali, danginsa sun shelanta cewa ba nasu ba ne. In ya zub da jinin wani ba za su biya diya ba, in ya janyo rigima ba za su tare masa ba. Wannan mutumin yana cikin mutanen jahiliya. Lokacin da ya shiga cikin jeji, yana so ya haɗu ko da zaki ko kura ko wata dabba ta kashe shi saboda takaicin bala'in da ya faɗa. Sai ya ga wani kogo na wata bishiya, sai ya zira kansa da niyyar cewa ta yiwu akwai maciji ko wata gansheƙa su sare shi ya bar duniya ya huta. Sai dai yayin da ya je ba a sare shi ba, ya yi niyyar fito da kansa, sai ya buɗe idaniyarsa, sai ya ga ƙyalƙyali haka. Yana dubawa sai ya ga gwalagwalai ne, dukiya ce mai yawan gaske, wanda asalin dukiyar wani sarki ce wanda yaƙi ya ci shi. Bakin cikin kar maƙiyansa su amfana da wannan dukiya, ya zo ya zube wannan dukiya a nan, wala'alla ko sun kashe shi, almuhim da ya bar dukiyar a wajen babu wanda ya waiwaye ta. Daga nan gurin Abdullahi bin Jud'an ya ɗebe wannan dukiya, sai ya koma dandanan ya kuɗance, ya zama ya shiga cikin mafi shaharar mutane, mafi arzikin mutane. Take a nan danginsa suka ce, dawo kai namu ne, dama kai ɗanmu ne ai. To kaga sha'anin kuɗi, da ana ƙinka, daga ranar da ka kuɗance sai kowa ya zama mai ƙaunarka. Wannan kaɗai misali ne akan idan Allah ya so sai ya juya sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Kar ka damu, kar ka yi baƙin ciki, duk wani hali da kake ciki na damuwa ka sanya natsuwa a ranka, roƙi Allah. Daga ran da Allah ya kawo mafita, zaka ji kamar wannan abin ba yi ba. Saboda haka addu'a in har ka yi ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka albishir Allah zai karɓa. Kamar yadda ya zo a cikin hadithin da al-Imam Ahmad dan Hanbal ya fitar a cikin Musnad, manzon Allah na cewa ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allahu biha ihda thalathin. Babu wani mutum musulmi wanda zai roki Allah wata buƙata wacce wannan buƙata babu yanke zumunci a ciki, Babu zunubi a ciki, ma'ana abin da kake roƙon Allah ba saɓan Allah ba ne. Ma'ana bai halatta ka je kake roƙon Allah ya baka sa'a akan abin da ya haramta maka ba. Haka bai halatta ka riƙa roƙon Allah akan abin da yanke zumunta ne tsakaninka da danginka ba. To duk wanda ya addu'a lami lafiya irin wannan, Allah Ubangiji wacce ta kuɓuta daga matsalolin da Allah zai ki karɓa addu'a, to Ubangiji, manzon Allah ce kai tsaye Allah zai bashi abin da ya roƙa, wanda yake zai bashi ɗayan uku ne. Na ɗaya, imma an yu'ajjila lahu da'watuhu, imma an yu'ajjala lahu da'watuhu, ko dai a gaggauta bashi abin da ya roƙa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya amsa masa abin da ya roƙa, kai tsaye Allah ya bashi. Wa imma an yudakhira lahu an yudakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah ya adana masa wannan addu'a tashi sai ranar lahira. Yanzu wala Allah kuɗi kake roƙa, ta yiwu mulki kake so, ta yiwu wata mace kake son aure kake so Allah ya baka ita. Idan Allah ya so sai ya ajiye ma wannan addu'ar ya hana ka wa'incan abubuwa, domin ya san akwai wata rana da za ka waye gari ba ka da mai cetonka, ranar da za ka yi fatan ina ma a baka dama ka fanshi kanka, ka ba da duniya da abin da ke cikinta, a sa su a wuta a karɓa a matsayin fansa don kai ka tsira. Za ka fanshi kanka daga iyayenka da matanka, ka ba da matanka da 'ya'yanka da iyayenka da 'yan uwanka a kan su zama fansa a gare ka daga wutar jahannama. Ba mamaki kana cikin wanda za su shiga waccan matsala, amma waccan addu'a sai Allah ya ajiye ma ita sai ka gama shiga wannan yanayin, ka yanke ƙauna, ka ɗeba tsammani, ka gama sakankan cewa kai ɗan wuta ne. Kai tsaye sai Allah ya ɗauko wannan addu'a sai ya share maka wannan hawaye, ya nisantar da kai daga wannan musiba, ya sa ka a cikin aljannarsa. Saboda haka kada ka damu idan ka yi addu'a ka ga baka ga biyan buƙata a lokacin da kake addu'a ba. Na uku, manzon Allah ya ce wa imma an yasrifa anhu min su'i mithlaha, ko kuma abin da yake roƙo ɗin wata buƙata ce, wani alheri ne ke so ya samu, to amma kuma akwai wata musiba da take tunkaro shi a daidai lokacin da yake roƙon wannan abu. Inda ya san da waccan musibar, to da bai ɓata lokacinsa wajen roƙon Allah ya bashi wannan abin ba. Kai tsaye da waccan musibar zai dirfafa da addu'a Allah ya kaɗe masa. To amma bai sani ba, saboda ƙaunarsa da Allah yake, sai Ubangiji ya juyar da wannan addu'a tashi zuwa ga waccan musiba da bai san da ita ba. To shi a nan yana tafa gamniya, zai ce yayi yayi ya ga ba amsa ba, bai san tuni da ba a amsa ba da yanzu yana cikin halaka, da yanzu yana cikin kuka da taɓewa. To saboda haka yana da kyau ɗan adam ya lazamci addu'a, kar kai sakaci wajen addu'a. Addu'a ita ce maganin kowace musiba, sai dai addu'a tana buƙatar haƙuri da juriya da yaƙini da ikhlasi. Sauran bayanai insha Allahu ta'ala za su zo a halƙoƙi masu zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.